Hello?
Ina ji.
Akwai daƙwalwa baƙuwa kalar zaɓin ka.
Gaskiya ko kada a bari kowa ya ɗauka, ni ne zan ɗauka.
Da zafi zafi ake dukan ƙarfi. Ka taho yanzu ka mata ɗaukan fari.
Akwai tukuici na musamman.
Kar kai ƙasa a gwiwa, to kawai ina jiran.
Kai.
Bala, wani albishir ake maka da babban tukuici haka?
Kwantar da hankalinki, alheri ne yake neman mu ruwa a jallo. Na san ar da kike ma za ki ƙaru da alkhairi. Wato dai na san zai yi nasu.
Albishirinki.
Goro.
Na miki sabon saurayi. Yau zai zo. Haka ma yanzu yana hanya.
Kai, ki ce kawai in tashi in je in ƙaro kwalliya saboda izo ya gani fes fes.
Wani irin kwalliya a hakan? Ai ko a haka ma ga ki kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, ko a haka zai sami ki tsake. But tunda kwalliyar zaki tashi ki je ki.
To shikenan, bari in tashi in je in ƙaro wasu kwalliyar.
Yasa nake so kina kawo min kuɗi yan nan. Sannu da zuwa. Bismillah, zauna. Ka zo a daidai. Dama na sanar da ita zuwanka, tana ciki tana shiryawa.
Kiran kiran daɗi ne, ba kiran ƙasusuwa ba ne.
Ai ka san ba wasa a harka. Mutumin naki fa ya zo fa. Ki sauri ki fito.
To, gani nan zuwa.
Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
Ina baƙon nawa kuma?
To na mana, ai ki damu. Baƙonki zai zo yanzun nan ya bar nan. Waya aka masa. An kama yaron shi a police station. Ya tafi yin belin shi.
Ok, to na ce ko za ki bani number shi ne?
Ba zan baki numban shi ba. Da kanshi zai baki numban shi.
Allah ko?
Zai baki.
To shikenan. Yawa, eh, ina jin ka. Dama Hajiya ce mahaifiyata take so ku zo, ka zo ku gaisa idan ka samu lokaci, sabida ta sa mana albarka akan aurenmu. Eh. To shikenan. To. Allah ya kawo ka.
Ina yini? Ni lafiya.
Lafiya ƙalau, na gajiya.
Alhamdulillah. Ni ne Aminu wanda nake zuwa wurin Mimi.
Ya sarki. Aminu mai neman auren Mimi ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Sunana Hajiya Hindu.
Allah Na'am.
Mahaifiyar Mimi kenan. To Aminu, aure ba sufura ba ne ko ina zaƙi, ba kuma maɗaci ba ne ko ina ɗaci. Mutum za ka aura ba mace ba. Tarbiyyar da na ba Mimi ba irin wacce aka baka a gidanku ba. Mace daban take da namiji. Abinci, ci da na sha, da muhalli, da kyaututtuka manya daga gare ka zuwa gare ta yana ɗaya daga cikin kula da mace. Ba a nan kula da ƴa mace ya tsaya ba. Kula da halittarta da ɗabi'arta, yadda ku maza kuke kallon al'amura ba haka mata suke kallo ba. Tsakanin shekarunka da nata da bambanci. Dole sai ka dawo da shekarunka baya daidai da na Mimi. Idan ta yi wasan ƙasa, kai ma ka yi.
Gyaran murya.
Insha Allah zan kiyaye waɗannan sharuɗan da kika faɗa. Kuma iyayena kullum nasiha suke min akan yadda zan kula da ita. Za ki same ni mai cika alƙawari?
Ni kuma na alƙawarin zan baka auren Mimi insha Allah.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Ni zan koma.
To ba damuwa. Ka gaida manya.
Na gode. Na sai insha Allah.
Yawwa. Ya tsada gaida gida.
Allah ya sa. Ah, wato Mimi, yanzu ne na tabbatar da cewa ƙaunar da iyayenki suke nunawa a kaina gaskiya ne.
Allah ko?
Sosai, na gani zahiri.
Gaskiya to na ji daɗin haka. Amma to ni yaushe za ka kai ni gidanku ne ma iyayenka su gani domin su sa mana albarka? Saboda kaga ko unguwarku fa ban sani ba.
Ki kwantar da hankalinki. Abin da nake so da ke, ki saka rana da lokaci sai ki sanar da ni, in sanar da su, sai mu je.
Tare da iyayenka za mu zauna ko gidanmu daban?
Abin dariya, an ce yaro ya tsinci haƙori. Gidan da za mu zauna daban ni da ke, unguwar da za mu zauna ni da ke daban. Ba wai zan haɗa ki ne da iyayena mu zauna haka ba.
To shikenan, na ji daɗin haka sosai.
Bari in zo in tafi saboda lokaci, ko?
To shikenan.
Eh.
Bye.
Thank you, sai mun ƙara.
Gyaran murya.
Mimi, kin same ni a matsayin mijin aure. A dan girma na ko balagata ba, ma na san na isa aure. Ko Mimi ta shirya zama a gidan Aminu a matsayin mata?
Balaga da girman jiki ba su kaɗai ba ne. Balaga, hankali, nutsuwa har da tunani. Aminu ya san me ake kira da zama miji?
Sauke dukkan nauyin matarsa da 'ya'yansa mana.
Shin Aminu ya shirya sauke nauyin da za a ɗaura masa na Mimi kuma tare da 'ya'yanta? Kuma ya san ana aure ba don saki ba?
Kin san rayuwar aure fa ibada ce, kuma ita ibada ba a yin ta da son jiki. Kuma kamar yadda kallon juna muke kawo mana soyayya, soyayya kuma ta kawo mana shaƙuwa, shaƙuwa ta kawo mana farin ciki. Kin ga kamar yadda kallon juna muke kawo mana saƙo, sabo yake kawo mana shaƙuwa, ita kuma shaƙuwa sai ta kawo mana soyayya. Ita soyayya ita kuma sai ta kawo mana farin ciki. A yayin da farin ciki ke kawo mana maganin hawan jini, Daga wannan lokacin ne kuma duk wata damuwa take korewa daga zukatanmu. Mace kamar ki, kowane namiji zai so a ce ya zauna da ke a matsayin uwar gidansa, sannan kuma amaryarsa.
Gyaran murya.
Babban farin ciki na yanda mahaifiyarki da danginku suke ƙaunar za ki zama ɗaya daga cikin dangina. Kin ga wannan? Haukan yara fa sai su ce a kwaɗanta musu su ci.
Taka ce ta fito fili. Don ni fa kullum koyar da ni yanda zan zauna da kai da mahaifanka cikin zaman lafiya.
Kada ki damu, yaren mu ɗaya, al'adun mu ɗaya, kuma harshen mu ɗaya. Wannan zai taimaka mana wurin yadda za mu fahimci juna sosai. In kika yi magana ina jin daɗi, na kalli fuskar ki sai na yi farin ciki sosai. Zan sadaukantar da komai nawa saboda Allah, saboda na mallake ki. Kuma sa babban matsalar da nake fuskanta, mahaifina yana son ya aura min wata. Duk da ni ban san ta ba, ban san wace ba. Amma a raina ni ke na fi so in zauna da ke.
Sa ƙauyen ƙaya yau? To, baby, ina yi maka fatan ɗaurewan abubuwan nan da kake faɗa mini. Zan sadaukar maka da farin ciki na domin auren mu ya tabbata.
Gyaran murya.
Da mana, idan na ce miki. Ba na ce miki kar ki ƙara fita ko ina ba. Na ƙara ganin ki da wani ɗa namiji, na rantse da Allah sai na faffasa miki jiki.
Wallahi ba wanda nake kulawa idan ba kai ba.
Sau nawa nake gaya miki? To tunda na fuskanci kunnen ƙashi ne da ke, zan gyara miki zama. Na ƙara ganin ki da wani ɗa namiji, wallahi sai na aikata jiki, sai na faffasa miki jiki wallahi.
Gyaran murya.